Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliya na Iran. An kama wani mutum kusa da sansanin sojin saman Birtaniya da ke ƙasar Cyprus bisa zarginsa da yi wa Iran leƙen asiri. A Najeriya, masana harkar noma sun fara nuna damuwa kan barazanar da ƙasar ke fuskanta, inda suka yi kira da a inganta fannin samar da abinci da kuma tallafawa manoma.
Shi manomi da kake tunani, shi ma yana buƙatar sayan iri, yana buƙatar sayan taki, kayan feshi, komai yayi tsada. Shi yasa kuɗin har abada ba zai taɓa sauka ba.
To har yau dai a Najeriya, jami'ai a kudancin jihar Kebbi sun ce an tura ƙarin dakarun sojoji domin fatattakar 'yan fashin daji da suka addabi al'umma bayan jerin har-haren da suka kai wasu ƙauyuka da dama a yankin.
Wurare da aka yi muna irin haka nan a Danko Wasagu, shi ma wannan wuri an daɗe shi, tunda iyakar da muke da ita da Zamfara da Naija da Sokoto ma wasu wurare abin yana da tsawo sosai. Zaka ga jami'an tsaro sun bi nan, sai ka ga barayin sun biyo nan.
To muna ɗauke da kuma filin amsoshin takardunku duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ƙasarsa ta kai wasu hare-hare kan muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku da ke cikin Iran. A lokacin da yake jawabi a fadar White House, ya ce hare-haren da za kuma wanda za a kai nan gaba za su fi yawa kuma za su fi muni matuƙar Iran bata nemi sasanci ba.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ya ce mun tarwatsa duka muhimman cibiyoyin makamashin nukiliya na Iran, kuma yanzu ya zame mata dole ta nemi sulhu don kawo ƙarshen hare-haren. Mr. Trump ya taya Firaministan wato Isra'ila Benjamin Netanyahu murna, ya kuma ce sun yi aiki ne tare domin kawar da abin da ya bayyana a matsayin mummunar barazana ga Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da wani sabon farmaki ta sama a kan wasu sansanonin soji a yammacin Iran. Hakan da ya biyo bayan harin makamai masu linzami ne da Iran ta kai kan biranen Tel Aviv da Kudus. An kai hari wato an kai hare da dama arewaci da tsakiyar Isra'ila, inda aka ce aƙalla mutum 11 ne suka jikkata. An shiga rudani a yankuna da dama na Isra'ilan yayin da matakan tsaro na sama na ƙasar ke ƙoƙarin daƙile hare-haren. Wakilin BBC a birnin Kudus ya ce wannan shine hari mafi muni da aka kai wa Isra'ila tun lokacin da aka fara wannan rikici. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana har-haren da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliya Iran guda uku a matsayin wani lamari da ke barazana ga zaman lafiya a duniya. Ƙasashe da ke kawance da Iran da suka hada da Venezuela da Cuba sun yi Allah wadai da har-haren. Ƙungiyoyin Hamas da ke yankin Falastinawa da kuma Houthi da ke Yemen su ma sun bayyana irin wannan ra'ayi, inda ƙungiyar Houthi ta yi kirarin cewa za a mai da martani kan wannan hari. A Amurkan, jam'iyyar wato 'yan jam'iyyar Republican da dama sun fitar da sanarwar goyon bayan matakin da Donald Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari. Sai dai wasu 'yan jam'iyyar Democrat da sanata mai zaman kansa Bernie Sanders sun ce matakin na Mr. Trump ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kama wani mutum a kusa da sansanin sojojin saman Birtaniya da ke ƙasar Cyprus bisa zarginsa da yawa Iran leƙen asiri. Kafofin yaɗa labaran cikin gida dai sun ce mutumin ɗan Birtaniya ne amma ɗan asalin ƙasar Azerbaijan.
Although it's not in the Middle East, RAF Akrotiri in Cyprus is
Wakilin BBC ya ce duk da cewa ba yankin Gabas ta Tsakiya yake ba, sansanin sojin da ke Cyprus shine sansanin Birtaniya mafi muhimmanci ga yankin sakamakon jiragen yaƙin ƙasar da aka jibge a cikinsa. An yi amfani da jiragen yaƙin Birtaniya da ke sansanin domin kare Isra'ila daga hare-haren da Iran ta kai a mata a bara, duk da cewa ba su da hannu a faɗan da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu a halin yanzu. Shugabar 'yan adawar Belarus da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya ta wallafa wani bidiyo da yake nuna ta tare da mijinta bayan sakinsa da aka yi daga gidan yari. Sergei Tikhanovsky na ɗaya daga cikin jigajigan masu fafutukar tabbatar da demokradiyya da aka saka ba zato ba tsammani bayan ziyarar jami'in gwamnatin Amurka Keith Kellogg.
More than a dozen prisoners have been released, including some foreign nationals.
Wakilin BBC ta ce sama da fursunoni 12 ne aka sake, ciki har da wasu 'yan ƙasashen waje, amma wasu ɗaruruwa na nan a garkame a gidajen yarin gwamnatin Belarus saboda adawar da suke da shugaba Alexander Lukashenko. Wani ɗan adawar a Belarus ya shaida wa BBC cewa lamarin sakin irin waɗannan fitattun fursunoni ya zo da matuƙar ban mamaki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su a cikin shirin, kuma za mu faru ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta ce tana cikin shirin kota kwana na fuskantar hare-hare daga Iran. Wasu rahotanni dai sun ce an ji karar fashewa a birnin Kudus. Wannan na zuwa ne bayan Amurka ta kai wa Iran hare-hare a cibiyoyin nukiliyar ƙasar tare da yin barazana ga Iran din cewa idan har bata nemi sasanci ba, to hare-haren za su ci gaba. Ga Awal Janyau da ƙarin bayani.
Karar gargaɗin soji kenan da ake ji a sassan Isra'ila yayin da rundunar sojin ƙasar ta ce sun hango makamai masu linzami da Iran ta harbo zuwa Isra'ila. Isra'ila ta ce rundunar sojinta na cikin shirin tunkara hare-haren na Iran na makamai masu linzami domin kakkaɓe su. Isra'ila ta kuma yi gargaɗi ga mutanen ƙasarta su nemi mafaka. Wasu rahotanni sun ce an ji ƙarar fashewa a Tel Aviv kuma an harbo wasu makaman a birnin Kudus. Wannan gargaɗin na Isra'ila na zuwa ne yayin da Amurka ta ƙaddamar da hare-hare a cibiyoyin nukiliyar Iran, inda Donald Trump ya ce Amurka ta tarwatsa babbar cibiyar nukiliyar Iran tare da barazana ga Iran ta nemi sasanci ko kuma Amurka ta sake kai mata wasu munanan hare-hare. Amma duk da Iran ta tabbatar da harin na Amurka, amma ta ce babu wata illa da aka yi wa cibiyarta ta nukiliya. Yanzu dai ba a san martanin da Iran za ta mayar ba kan hare-haren na Amurka, ko za ta huce ne kan Isra'ila da suke ci gaba da kai wa juna hare-hare, ko kuma wasu ƙadarorin Amurka a cikin Iran. Tuni ƙungiyoyin mayaka irin su Hamas da 'yan Huti da ke samun goyon bayan Iran suka yi kakkausan kalamai kan Amurka bayan harin da ta kai wa Iran.
Rahoton Awal Janyau kenan. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda masana harkar noma suka fara nuna damuwa kan barazanar da ƙasar ke fuskanta duk da ribar sama da dala biliyan 668 da ƙasar ta ce ta samu a ɓangaren fitar da kayayyakin amfanin gona cikin watanni ukun farko na shekara ta 2025. Haka zalika, masanan sun kuma yi kira da a ƙara inganta fannin samar da abinci da kuma tallafawa manoma. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin wani rahoton da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar kan cinikayyar kasuwancin ƙasashen waje a watanni ukun farko na shekarar 2025, ta bayyana cewa Najeriya ta samu ribar naira biliyan 668 da miliyan 340 a ɓangaren fitar da kayayyakin amfanin gona. Adadin ya zarce darajar kayayyakin da aka shigo da su cikin ƙasar. Rahoton ya kuma nuna cewa ƙasar ta rage shigo da kayan abinci daga waje da kashi 5.2 cikin ɗari tun daga shekarar 2024 zuwa wannan shekara ta 2025, da darajarsa ta kai naira triliyan 1 da biliyan 40. To koya aka yi aka haihu a ragaya la'akari da yadda hakan ta kasance? Dr. Aminu Alhassan Fage malami ne a sashen binciken aikin gona daga Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya.
Ci gaba ne tun da ya gashi an bunƙasa abubuwa har an kai ga samun wannan abin. Amma ci baya kuma in the sense cewa ai a cikin ƙasar kuma har yanzu mutane a cikin ƙarfin yunwa suke, a cikin buƙatar abincin ake. Wayanda ma ba manoman ba yanzu abincin ya fi ƙarfin su. Su kuma manoman da kake tunanin su suke yin noman, suke producing, ma'ana su ne producers ɗin, to su ma abin da suke nema ɗin babu. Sai kaga to wai wannan ambun da aka samu ina aka kai shi, kuma waye amfana? Ƙarshe dai shine za a ce wanda za su amfana da abin nan su ne consumers, kuma su ne talakawa. To yanzu ka je ka duba kasuwa ka ga farashin abinci, duk da ana cewa ya ɗan sako, ya ɗan sako, amma sakowar da ya bai kai yanda ake a tsammani ba. Sannan kuma abin da ake nufi na purchasing power, ma'ana ƙarfin halin siyan abu da talaka yake da shi, common man, babu shi. Sai kaga nawa kake samu kuma nawa zaka iya siya ka kawo abinci cikin gida. Shi manomin shi ma kuma da kake tunani, shi ma yana buƙatar sayan iri, yana buƙatar sayan taki, kayan feshi, komai yayi tsada. Shi yasa kuɗin har abada ba zai taɓa sauka ba.
Kazalika Najeriya ta bayyana cewa ta samu wannan ribar ce sakamakon fitar da abubuwan da aka noma a cikin ƙasar da suka haɗa da tsabar koko da ƙwallon yazawa da man koko da sauransu. To sai dai duk da masanan sun yi maraba da wannan ci gaban da ƙasar ta samu, amma sun bayar da shawarwarin da suke ganin ya kamata a ɗauka idan har ana son irin hakan ya ɗore. Ga Dr. Amin Alhassan Fage.
Sa mutanen da ya dace, kuma wannan tallafin da za a yi da kuma abin da za a yi a ce manoman nan da suka dace su ake kaiwa abin, shine kawai matsalar mu. Alfarma da sanin wa ka sani shine kawai yake abin nan. In dai za a kawar da wannan, a tabbatar cewa ƙungiyoyin manoma su za a je a samu a kaiwa tallafi, kyakkyawar iri ne mai inganci, kayan feshi ne, taki ne, a tabbatar ƙungiyoyin manoman da ya dace su ake ba abin.
Ba wai a siyasantar da abin ba, don wannan abin siyasa duk kusan shi ya kashe mu. Ya kasance the right manoman da ya kamata suke noma abu su ake wa tallafi. Wallahi Najeriya za ta zama ba ma wai mu ba, West African sub-region ɗin nan sai Najeriya ta ringa ciyar da su.
Haka kuma, masanin ya ce Najeriya Allah ya albarkace ta da cibiyoyi na binciken aikin gona da dama waɗanda ya kamata ta yi amfani da su wajen gudanar da binciken da zai kawo ƙarshen rashin abinci da ake fuskanta a ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun harkar noma kuma yanzu mu je ga lamarin da ya shafi tsaro duk dai a Najeriya, inda jami'ai a kudancin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar suka ce an tura ƙarin dakarun sojoji domin fatattakar 'yan fashin daji da suka addabi yankin a cikin kwanakin nan. Wannan da ya biyo bayan jerin har-hare ne da suka kai wasu ƙauyuka da dama ne a wato a ƙaramar hukumar Zuru da kuma Danko Wasagu a makon jiya da suka yi sanadin mutuwar gwamman mutane da kuma yin garkuwa da wasu. Honorable Usaini Aliyu Bena shine shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu, ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Mu dai a Danko Wasagu muna da wani gari da ake ce ma Kuka Wanda Waje District da wani ƙauye da ake ce ma Same wanda Kebbi District, nan ne ibtila'in ya cika da wasu. To nan take kuma dama mai girma gwamna mun sanar da shi ga halin da ake ciki, ya ba da umarnin cewa jami'an tsaro a samu wannan wurin inda suke shigowa a yi deployment yadda ya kasance sauran wurare da aka yi muna irin haka na a Danko Wasagu shi ma wannan wuri an daɗe shi, tunda iyakar da muke da ita da Zamfara da Naija da Sokoto ma wasu wurare abin yana da tsawo sosai. Za ka ga jami'an tsaro sun bi nan, sai ka ga barayin sun biyo nan.
Kamar mutane nawa ne suka rasa rayukansu a hare-haren da su 'yan fashin nan suka kai a garuruwan da ke cikin yankin karamar hukumar ka?
Mutum 13 ne. Misali na ce maka akwai 'yan Kuka suna da mutum bakwai, sai wannan ƙauyen Same wanda Kebbi District su kuma suna da mutum biyar, mutum shida, sorry.
To ko akwai kuma waɗanda suka sata suka yi garkuwa da su daga nan waɗannan garuruwa?
A'a, babu waɗanda suka sata suka tafi da su a waɗannan garuruwan, saboda in ka dubi abun dama ɓarayi ne waɗanda sun zo korar shanu ne. Kuma ina son in amfani da wannan dama in ƙara kira ga al'umma, dole sai mun ƙara tashi tsaye domin duka matsalar nan na matsalar banditry ɗin ga duk bai yi matsalar da ake fuskanta na informer ba, saboda za ka ga informer shi zai bada bayanin cewa ai gidan wani akwai kuɗi kaza, gidan wani akwai shanu kaza, gidan wani akwai shanu kaza. So saboda haka nan sai mun ƙara dagewa ce mun hitar da miyagun da ke cikin mu.
To wani irin agaji ne kuke kai wa su jama'ar da wannan rikicin ya raba da muhallansu?
Dama agaji dai akwai hukuma agajin gaugawa wanda idan haka nan ta kasance akan samu, tunda kaga wasu saboda tsoro da sauransu wasu an kwashe masu kaya, akan ba da kuɗaɗe da abinci, waɗanda kuma ya kamata a ce an yi treating ɗinsu asibiti, ana ɗaukan mataki wanda ana treating ɗin waɗanda suka samu injury kyauta, waɗanda kuma suka rasa iyalansu su kuma akwai abin da gwamnati ke bayarwa a ba iyalansu. Mataki wanda duk ya kowane muhimmanci gwamnati ta ɗauke shi na a ga wannan matsala ba ta sake faruwa wannan yanki ba, wanda tun nan aka ba da umarnin ma ba nan ɗai ba, duk abin da ya shahi boda ɗinmu da Zamfara, tun daga abin da ya kama wajen garin Hausawa, that is inda muke da boda da Gumi Local Government da Kebbi daga Sokoto, abin da ya zo wajen inda muke da boda da Bukkuyum, da inda muke da boda da Mariga, da inda muke da boda da Maru Local Government, wanda na Maru Local Government ɗin nan shi ya ko ina yawa. An ba sojoji umarni su yi operation wannan layin gaba ɗaya, duk wani sauran abin da ya rage wannan wuri a samu Allah ya taimake mu su kakkaɓe shi domin jama'an mu su yi noma.
Honorable Usaini Aliyu Bena kenan, shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbin, Najeriya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliya na Iran guda uku. Yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shirin a wannan lokaci kusan tambayar da ta farin jaye ita ce kan batun nukiliyar Iran. Masu aiko saƙonni na son a musu ƙarin haske kan menene wannan makami na nukiliya, kuma menene girman illar makaman. Me yasa yake tasiri a siyasar duniya da yaƙe-yaƙe da ake gani yanzu haka a Gabas ta Tsakiya? Sannan za mu amsa tambaya kan tarihin Ayatollah Ali Khamenei da kuma tarihin dalar gyaɗa ta jihar Kano. To da farko bari mu soma da batun nukiliyar Iran. Kuma domin amsar wannan tambaya na gayyato Group Captain Sadiq Garba Shehu, tsohon hafsan sojin sama mai ritaya, wanda a yanzu haka mai bincike ne da koyarwa kan lamuran da suka shafi tsaro da yaƙi, kuma ya soma ne da ya mana bayanin menene nukiliya.
Shi makamin nukiliya a tun da Allah ya ɗan adam shine makami wanda ya fi muni, ya fi zafi, wanda Allah ya ba ɗan adam a cikin hikimar shi wayan ƙerawa. Shi yasa kuma yadda aka yi maganan ana ɗauka shine na ƙololuwa, ƙarshen iyakacin azaba da ɗan adam zai iya gana ma wani azaba, ko kuma wata ƙasa za su nuna ma wata ƙasa kenan. Kuma ga waɗanda suka karanta tarihi, za mu tuna a lokaci ɗaya da aka san cewa an yi amfani da wannan, ko da yake atomic bomb ne suna abin nan, shine yaƙi da aka yi wanda ya ƙare yaƙin duniya wanda aka jefa a Japan. Me yasa ake tsoron shi makamin nukiliya? Makamin nukiliya wato yana da tasiri ga wurin da aka ce an yi amfani da shi. Idan aka harba makamin nukiliya akan wata ƙasa, tasirinsa yana da muni sosai kamar haka. Abubuwa na farko da makamin nukiliya yake an jefa shi shine ƙara, ƙara ta fita hankali, wanda yake ƙarar kanta kawai za ta iya rusa gine-gine da abubuwan more rayuwa a yankin da ake faɗa. Sannan yana fitowa da zafi, wato kamar zafin rana, abinda bature ke kira thermal radiation. Zai iya ƙona mutane da haifar da gobara, zai iya sa idon mutum ya makance saboda hasken da zai zo ba irin haske ne wanda yake idon ka abin nan, kuma ko kana daga nesa wannan hasken zai same ka. Sannan yana da abin da ake cewa ionization radiation. Zan iya fassara wannan kamar narkarwa, wani zafi da yake narkar da abubuwa. Yana haddasa ciwon radiation. Kin san akwai kamar irin hasken x-ray iya shiga cikin jikin mutum, zai iya kuma sa ma mutane cututtuka a cikin za su, in ma baka mutu ba kenan, zai iya sa maka cututtuka masu tsanani kamar ciwon daji. Sannan akwai abin da ake kira electromagnetic force. Shi kuma wannan wato duk wani abu da yake aiki da lantarki, rediyo ne, telefon ne, gidan wuta ne, duk zai bata shi saboda ƙarfin wannan abu. Sannan akwai guba da ake kira fallout, tana yaɗuwa a iska da ruwa da ƙasa, yana da illa ga lafiya da muhalli. Wato akwai wuraren da in aka jefa nukiliya, wannan wurin ma ba za a ƙara yin noma da shi ba, don wannan ƙasar ta mutu, ta zama matattar ƙasa. Sannan in wani ruwa ne da wani kifi da wani dabba da yake ƙasa, duka ya riga ya tafi.
To me yasa shi makamin nukiliyan ya kasance kamar yanzu abin da ke tada hankali har ake yaƙi kamar abin da muke gani yanzu akan Iran?
Abin da ake tsoro shine wato da aka fara samun ƙasashen da suka fara yi, sai ya zama cewa tseren makamai, kowane ƙasa tana so a ce ta wuce wannan ƙasan, saboda ana ganin ƙasan da take da shi kamar ita dole kawai a ji tsoronta. Saboda wato abin da masana ma suke gani, wato duk inda aka jefa nukuliya, wato faɗan ya ƙare ma dai kawai gaba ɗaya, zai shafan duniya gaba ɗaya. To shi yasa duk inda aka ce ana faɗa da wata ƙasa kuma wannan ƙasan ta mallaki fasahar yin makaman nukuliya, to ana ɗarɗar da ita. Ƙasar da take da shi, shi kamar shugaban wannan ƙasar, a duk inda yake tafiya akwai wasu mutane wanda ke suna tsaye kusa da shi, wanda yake kawai ce musu zai yi kulle, za su ce can za su danna wannan abun nan ɗin. Amerika suna da shi, Rasha suna da shi, Faransa suna da shi, a nan za mu ce ƙasashe kamar su Iran ana ganin suna da shi.
Idan waɗannan ƙasashe suna da shi, me yasa na Iran zai fita da hankali?
Saboda ana so a kada gwamnatin Iran. Kuma ana ganin in aka matsa mata, shi yasa ai ko 'yan jarida kuke ce mishi makamin ƙare dangi. Bugu ɗaya ne fa. To ana ganin in aka matsa mata ana so a gama da ita, to amma kuma ana shayin cewa za ta iya jure wahalan da za a bata bata jefa wannan makamin ba. Ita Iran ɗin wasu suna ganin ta kusa kaiwa inda za ta yi. Wasu kuma suna ganin tana ma da shi. Amma in kin magana ƙasashen musulmi, Pakistan ne ita wannan kan ba an tabbatar da ita tana da wannan, tana da shi.
So su fargaban ƙasashen yammaci shine kar Iran ta harba musu wannan makamin kenan.
Kada ta harba musu, eh.
Muna godiya Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, da fatan waɗanda suka yi wannan tambaya sun gamsu. To yanzu bari mu saurari tarihin jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei da shi ma masu sauraro suka buƙaci ƙarin haske. Ga kuma abokin aiki na Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani kan wane ne Ayatollah Ali Khamenei.
Ayatollah Ali Khamenei shine jagoran addinin Iran na biyu bayan juyin juya halin ƙasar da aka yi a shekarar 1979.
Kuma tun a shekarar 1989 yake riƙe da muƙamin. Matasan ƙasar yawancinsu sun taso ne suna ganin sa a matsayin jagoran addininsu. Yana riƙe ne da madafun iko mai ƙarfin gaske. Yana da ikon hawa kujerar naƙi akan duk wani matakin ƙasar, sannan yana da ikon zaɓa ko naɗa wanda yake so a wata kujerar mulkin ƙasar. Shi ne jagoran askarawan ƙasar, ciki har da dakarun juyin juya halin ƙasar. An haife shi ne a garin Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran a shekarar 1939. Shi ne na biyu a wurin mahaifansa masu 'ya'ya takwas, kuma mahaifinsa ya kasance malamin Shi'a. Ya fara karatu ne da koyon karatun Ƙur'ani tun yana ƙarami, inda ya zama malami yana da shekara 11. Duk da cewa yana daga cikin masu bayar da fatawa kan al'amura, a yanzu haka za a iya cewa aikinsa ya fi tasiri a siyasance. Khamenei mutum ne da Allah ya yi wa baiwar iya tsara magana sosai, kuma ya kasance a kan gaba wajen sukar gwamnatin Shah ta Iran, sarkin da aka hamɓarar a juyin juya halin ƙasar. Yawancin rayuwar Khamenei ta kasance a ƙarƙashin ƙasa ne ko a gidan yari. Sau shida ana kama shi a zamanin mulkin Shah, inda ya fuskanci hukuba. Shekara ɗaya bayan juyin juya hali a 1979, sai Ayatollah Ruhullah Khomeini ya naɗa shi babban limamin Juma'a na birnin Tehran. Daga baya sai aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a 1981, kafin shugabannin addinin ƙasar su zaɓe shi a shekarar 1989 domin ya maye gurbin Ayatollah Khomeini, wanda ya rasu yana da shekara 86. Ali Khamenei bai cika fita ƙasashen waje ba, yana gudanar da ƙaramar rayuwa ne a tsakiyar Tehran tare da mai ɗakinsa. An ce yana son rubutacciyar waƙa da lambu. Khamenei ya samu matsala a hannunsa na dama a wani yunkurin kashe shi da ya tsallake a shekarun 1980. Shi da mai ɗakinsa Mansura Khajasta Barkazada suna da yara shidda, maza huɗu da mata biyu. Ba kasafai ake ganin iyalan Khamenei ba, kuma babu takamaiman bayani game da rayuwarsu. A cikin yaransa akwai Mujtaba, wanda shine na biyu, wanda ya yi fice ya kuma fita rawar gani a harkokin jagoran. A tsakanin shekarun 2000 ne Mustapha ya fara fitowa fili. Da dama daga cikin 'yan ƙasar na kyautata zaton Mustapha ne zai gaji mahaifin nasa a matsayin jagoran addini a ƙasar, amma wasu majiyoyi sun musanta hakan a hukumance. Yayan Mujtaba, wato Mustapha Khamenei, shine babban ɗan jagoran addinin. Mustapha da Mujtaba duk sun shiga cikin dakarun da suka fafata a yaƙin Iraq da Iran a shekarun 1980. Ɗan Ali Khamenei na uku shine Mas'ud, wanda aka haifa a shekarar 1972. Ɗan ƙaraminsu, Mayasam, an haife shi ne a 1977, kuma shi ma malamin addini ne kamar sauran. ‘Ya'yansa mata biyu, Bushra da Hoda, ne ƙanana a cikin yaran, kuma duk an haife su ne bayan juyin juya hali na 1979.
Muna godiya, Ahmad Kabo. Sai tambaya ta ƙarshe da za mu amsa, wanda ita kuma an yi ta ne akan tarihin dalar gyaɗa da aka taɓa yi a jihar Kano. Kuma domin amsa wannan tambaya, Aisha Babangida ta miƙa tambayar ga masanin tarihi Dr. Junaidu Ɗanladi na sashen nazarin tarihi da ke Jami'ar Bayero.
Kamar yadda muka sani, Dala wani babban dutse ne da yake a birnin Kano. Kasancewar an tara gyaɗa, ita ma ta yi tudu makamancinsa, musamman yadda aka jera ta ta yi tsiri-tsiri haka kamar shigen yanayi na irin dutse haka, dutse kamar na Dala, shine dalilin da ya sa ma ake kiranta, watakila shine babban da ya sa ake kiranta dalar gyaɗa.
Kamar wacce shekara aka fara yin dalar gyaɗa a Kano?
Gyaɗa dai, kamar yadda muka sani, tana cikin nau'o'i na amfanin gona wanda ake noma a Kano da ƙasar Hausa. Tun ma kafin zuwan Turawa ana noma gyaɗa wadda ake amfani ta ɓangaren abubuwa da yawa. To amma gaskiya, bisa bayanai da aka samu, kafin zuwan Turawa gyaɗa ba ta cikin manya-manyan abubuwan da suke kayan amfanin gona da ake sayarwa. Mafi yawanci ana yin ta ne saboda buƙatar gida da kuma sauran buƙatu makamantan haka, amma ba a matsayin abin da ake fitar da shi zuwa wasu wurare, misali kamar a ce yadda ake irin sarrafa tufafi a Kano ake kai sauran garuruwa ba. To amma haɓakar noman gyaɗa ita kanta a Kano da kasuwancinta kusan ya ƙarfafa ne lokacin zuwan Turawa. Kamar yadda muka sani, Turawa sun zo ƙasashe na Afirka, musamman Afirka ta Yamma ko Najeriya mafi ƙarfi, tun daga ƙarni na 19. A nan ne inda suka fara zuwa da zumman mulkin mallaka. Cikin abubuwan da suka ba da muhimmanci wajen kayan da za a riƙa fitarwa waje saboda amfanin kamfanonuwan su, gyaɗa da auduga mu a nan arewacin Najeriya su ne gaba-gaba, su ne na gaba gaskiya. Shi yasa kuma ita gyaɗa ta kasance tana cikin abubuwan da ake nomawa. Kuma a lokacin Turawa sai Kano ta kasance wata cibiya ce Ta harkar cinikin gyaɗa. Gyaɗar da ake tara a Kano mafi yawancinta wata ba dole a ce a ƙasar Kano aka yi ta ba, an yi su ne a ƙasashe makusantan Kano, Katsina, Zazzau da sauran wurare. Amma Kano ta kasance cibiyar kasuwancin gyaɗa saboda kuma Kano ɗin dama cibiya ce ta kasuwanci. Abu na biyu kuma mun san cewa an yi layin dogo ko jirgin ƙasa wanda ya zo Kano. Wannan kuma ci gaban haɓakar ci gaban harkar gyaɗa tana da alaƙa da wannan zuwan jirgi ɗin, domin shi jirgin ƙasa ma a dalili mafi ƙarfi an kashi ne saboda ya riƙa ɗiban wannan gyaɗa da sauran kayan amfanin gona da Turawa suke buƙata yana kai shi bakin teku. A taƙaice abin da zamu ce game da asalin dalar gyaɗa, zamu iya cewa ta samo asali ne a lokacin Turawa, kuma lokacin Turawan nan musamman ma bayan a shekara ta 1912, 1912 kenan, lokacin da jirgin ƙasa ya zo Kano.
Wane irin gudunmawa ta bayar wajen tattalin arzikin Kano da Najeriya baki ɗaya?
A lokacin zuwan Turawa abu ne sananne cewa an samu 'yan kasuwa 'yan ƙasa waɗanda suka shiga cikin noman gyaɗa, ga su nan irin su misali Alhaji Alhassan Ɗanta da yawa dai cikin gidajen attajirai da ake da su a Kano, wanda waɗannan gidaje sun zama mashahurai ne ta ɓangaren cinikin gyaɗa a matsayinsu na wakilan Turawa da ake ba su kuɗi suna zuwa ƙauyuka suna sowa ko su tura wakilansu, da kuma wasunsu a matsayinsu na 'yan kasuwa da suke da motoci da ake ɗauko wannan gyaɗa daga wasu wuraren ana kawo ta birnin Kano kafin kuma a ɗauke ta a jirgi a kai ta wasu ƙasashen. So a taƙaice dai abin da zamu ce, gyaɗa ta taimaka ƙwarai, kuma zamu ga cewa ta taimaka wajen samar da kuɗin shiga ga su gwamnatoci. Misali kamar gwamnati lokacin da ake kira NA Kano Native Authority tana cikin wadda take da ƙarfin tattalin arziki a lokacin Turawa, kamar yadda yake kafin zuwansu da kuma bayan zuwansu. Kuma waɗannan kuɗaɗe an yi amfani da su wajen ci gaban Kano, misali ta ɓangaren harkar lafiya, samar da makarantu, harkar wutar lantarki da ruwan famfo da abubuwa da yawa da aka yi.
Me ya kawo gushewarta?
Gaskiya wannan dalilai ne da yawa, amma dalilin mafi ƙarfi shine cewa kamar yadda muka sani, lokacin Turawa suka zo ko kafin zuwan su ma noma yana cikin jigo a cikin harkar tattalin arzikin Kano da ma ita kanta Najeriya baki ɗaya. Kuma lokacin Turawa an ƙarfafa noma saboda ya samar da waɗannan abubuwa na kayan sarrafawa da Turawa suke da buƙata. So kamar yadda muka sani kuma a ƙarshen mulkin Turawa a shekarun 1950 da 58 makamancin nan an samu man fetur a Najeriya. So don haka lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai an fara haƙan man fetur a Najeriya. So a hankali bayan shekaru na farko, shekaru 20 da abin da ya biyo baya, sai ya zamana Najeriya tana samun kuɗi ta ɓangaren man fetur. So sai ya zamana shi noma ana ta yin baya baya da shi, har ma ana ganin kamar baya daga cikin abubuwan da suke samar da arziki ga ƙasa. So wannan abin sai yasa aka yi ta watsi da noma.
To muna godiya Dr. Janaidu Ɗanladi, da fatan masu saurare da waɗanda suka aiko da tambayoyi sun gamsu. A gaida abokan aiki na da kuka ji muryoyinsu. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wani lafiya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, babban labarinmu dai a shafinmu na intanet wato bbchausa.com shine Amurka ta kai wa Iran hare-hare a cibiyoyin nukiliyar ta. Akwai labaran wasanni da ke cewa Onana na sha'awar zama a United, Inter da Napoli kuma na hamayya akan Højlund. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Awal Janyau ya shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mini lafiya daga nan.